Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Malam Bukhari Sunusi Ahmad Ƙofar Wambai shine malamin da zai amsa saƙon tambayoyinku a wannan lokaci. Malamu ne maka barka da zuwa.
Masu kallon mu, ine mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266. Sunana Khadija Ahmad, ni ce wacce zan jagori shirin a wannan lokaci. Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam, idan mutum ya bi sallah azahar da la'asar zai iya karanta Fatiha a ɓoye? Daga Mansur Kwantagora Naija.
Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A Mansur da Kwantagora, a asali idan mutum zai yi sallah to shine zai karanta Fatiha. Wannan sallah ba ta yiwuwa sai an karanta Fatiha. Sallah rukuni ce mai girma a cikin sallah, rasa ta rasa sallah ne. Ya inganta hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la salata liman lam yaqra bi ummil Qur'an. A wata ruwaya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Yace wanda duk yayi sallah bai karanta Fatiha a cikin wannan sallar ba, to babu sallah a tare da shi. Annabi sallallahu ya bayyana mana wannan ne domin ya nuna mana cewa lallai Fatiha rukuni ce mai girma a cikin sallah, rashin yin ta kuma rashin yin sallah ne. Inda aka ƙara wa juna sani tsakanin malamai a wannan karatun Fatiha shine idan mutum ya kasance yana yin sallah a bayan liman, to ya abin yake? Akwai hadisi da zo cikin Sahih Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a. Duk wanda ya kasance yana tare da liman zai yi sallah, to karatun liman shine a maimakon karatunsa. Wancan shi kuma hadisin ya nuna in ma ba karanta Fatiha ba, babu sallah tare da kai. To daga cikin abin da malamai al-muhaqqiqun suka wajen haɗa wa'innan hadisai guda biyu shine suka ce idan mutum zai yi sallah shi kaɗansa zai yi sallah, to wannan wajibi ne a dukkanin rako'in sallah ya karanta Fatiha. Idan kuma mutum zai bu limami sallah, to a inda ya kasance limami yake bayyana karatu, to nan sai ya zamto karatun liman shine maimakon karatunsa. Inda kuma liman ya ɗauke karatu, ma'ana yake karatu a ɓoye, to saboda haka a nan sai mutum ya karanta Fatiha. Saboda haka kamar tambayar su da ya shafi sallah azhar da la'asar, babu shakka sallah azhar da la'asar karatukanta da a ɓoye suke. Saboda haka abin da yake kan mamu na wajibi na dole shine karanta Fatiha tun daga raka'a ta ɗaya har rako'in ƙarshe, saboda ya misalta wancan hadisin da yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Saboda haka mutane da yawa suna zuwa suna yin sallah ba sa karatun Fatiha a sallah azhar da la'asar, wanda wannan kuskure ne babba kuma zai iya sanya mutum sallolinsa duk su zamto ba su karɓu ba. Da haka dai a gyara, tabbas ana karanta Fatiha ko da a bayan liman kake a karatun da liman yake yin sa a ɓoye. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce ni ne ina da budurwa na biya sadaki amma ba a ɗaura mana aure ba, shin babu laifi in riƙe hannunta ko bai halatta ba? Daga wani bawan Allah Ibadan.
To bawan Allah daga Ibadan, yadda abin yake shine aure a Musulunci an sanya masa rukunai, wanda idan wannan rukunan ba su cika ba to wannan ba za a kira shi aure ba. A kamar yadda idan aka cika wani rukuni daga cikin rukunan aure, to har yanzu wannan aure ba za a kira shi aure ba. Da mutum zai ce ya yi imani da rukunan Musulunci guda biyar, guda huɗu, amma ɗaya ne bai da shi ba, to a gurin Allah da gurin musulmai wannan ba musulmi ba ne ba. Saboda rukunan nan guda biyar da aka sa su sai ya zo da su cicif, ya zo da su daidai. To aure akwai rukunai da malamai suka sanya gini akan wasu hadisai da aka kalla daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka abin da ake kira al-istiqra. Wato kaga akwai dalili na farko shine batun sadaki, akwai rukuni na biyu shine batun waliyai, akwai rukuni na uku shine batun shaidu, sai kuma rukuni na huɗu shine ita sigar da ake bi wajen ɗaura auren. To muddin ba a zo an yi wannan sigar an ce yanzu wance an aura maka ita ba, to.
To tana nan a al'ajnabiyya, wato matan da bata halatta a gare ka ba. Saboda haka taɓa hannunta ko ma menene da ya shafe ta, wannan haramun ne, kuma somu ne na zuwa ga zina. Saboda Allah yana cewa wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Abinda ake nufi ba kan ma ka je zina kai tsaye ba, abinda ake so ka fahimta shine duk abin da zai kusanta ka da zina bai halatta ka aikata shi. Babu shakka kuma riƙe matar da ba taka ba, ka riƙe mata hannu, wannan kusanta ne na zina. Saboda haka bai shi halatta, ka yi haƙuri ka jira har lokacin da Allah ya ƙaddara za a auren tukunna. In kuma ka yi a baya, ka ji tsoron Allah ka tuba. Haƙiƙa Allah yana karɓar tuba kuma yana yafewa bayinsa. Allah ka yafe mana baki ɗaya.
Amin. Assalamu alaikum malam. Mutum ne ya rubuta saki a takarda kuma bai furta ba. Malam, yaya matsayin sakin, ya yiwu ko bai yiwu ba?
A matsala ta saki, saki yana da yanayi daban-daban. Akwai abin da ake kira at-talaqus sarih, wato saki wanda yake mabayyani, kamar mutum ya ce matarsa wancan na sake ki saki kaza, wannan ana kiransa at-talaqus sarih. Sannan kuma akwai at-talaqu bil kinaya, wato mutum ya saki matarsa ta hanyar sayantawa, kamar ya ce tafi gidanku ko ya ce babu ni babu ke. To a wannan lokacin sai a tambayi mutum a ce me yake nufi da wannan, yana nufin ya sake ta? In ya ce ya sake ta, sai a ce nawa yake nufi. In kuma bai faɗa ba, ya ce shi dai ya sake ta, to sai a ɗauki mafi ƙarancin adadi a ce ya sake ta saki ɗaya. To daga cikin nau'ika ko hanyoyi da ake bi yayin saki, akwai abin da ake kira at-talaqu bil kitaba, wato saki ta hanyar yin rubutu. Wato mutum ya rubuta a takarda, ni wane wane na saki wance kaza kaza, saki kaza, adadi kaza. To wannan yana daga cikin hanyoyin da ake yin saki. Ko da bai furta ba, muddin an tabbatar wannan rubutun nasa ne kuma yana nufin ya saki wannan mata, saboda haka saki ya riga ya afku. Sannan batun da ya yi na ya rubuta sakin kuma bai bata ba, wannan ba sharaɗi ba ne. Ba inda aka ce sharaɗi ne in za ka saki matarka sai ta sani, babu wannan sharaɗin. Saboda haka in har ka riga a niyyarka da Allah ne kaɗai ya san me kake nufi, Allah ne yake leƙa zuciya, ya ga a zuciyarka cewa ka saki wance, gashi ma har ka ɗauki biro da takarda ka rubuta cewa ka sake ta, babu shakka wannan saki ya afku, kuma adadin da ka rubuta shine adadin da ya afku a kanta. Saboda haka aure in ka taɓa sakinta kamar guda biyu a baya, yanzu ka ƙara mata ɗaya, kaga kenan ko riga kun rabu. In kuma yanzu ka fara, to shine ka iya da ita, sai ya gaya mata wancan na sake ki amma kaza kaza, amma dai saki ya riga ya afku, saki ya riga ya faru. Allah ya kiyaye gaba.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum malam, sunana Hamadama. Masu kallon mu, kar ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga Matashiya TV. Za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Tambaya ta gaba tana cewa Assalamu alaikum malam, daga wani bawan Allah da ke Kamaru. Tambaya ta ita ce malam, an ce ba a yin tafiya gabanin layya.
Bawan Allah daga Kamaru, wannan ina ga sai in ce camfi ne ɗan Kamaru. A ya sani na a musulunci ban taɓa karanta wata nukuɗa, wani karatu ko a karanta min cewa idan mutum zai yi layya ba zai yi tafiya kafin gabanin wannan layyar ba. Wannan karatu ban san daga inda yake ba. Abin da yake sananne shine in dai mutum yana da wata tafiya da zai yi gabanin layya, wannan zai tafiyarsa. In tafiya ce ta zo masa ko ra'ayinsa ko kaza zai yi. Tafiyarka ba za ta warware maka layyarka ba. Domin daman sananne ne cewa ita layya ba wai sai kai ne da kanka ka yanka sannan za ta yi ba. A'a, ko sowa kai abin yankan muddin dai mallakin ka ne, ko kana nan ko baka nan aka yanka, wannan layya ta yi. Saboda haka sawa'an ka yi tafiya ko ba ta yi ba, wannan layya ta yi. Saboda haka babu komai a kansa. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda ya yi saki a zuciyarsa amma kuma bai furta ba, daga Habibu Abdulkadir da ke Algeria.
Idan mutum ya saki matarsa a cikin zuciyarsa, ma'ana a cikin zuciyarsa ya ce ya saki matarsa, shin sakin ya afko ko bai afko ba? A fatawar da Sheikhul Islam Abdulaziz bin Baz ya ba da, Allah ya masa rahama, shine idan mutum ya saki matarsa a zuciya, ya niyyar saki kenan, amma kuma bai furta mata ba, kuma bai rubuta ba, bai yi wani komai ba, ma'ana abin yana cikin ransa kawai ya aikata wannan, to lallai wannan aure yana nan kuma aurensa bai rabu ba. Dalilin da shi Sheikh bin Baz ya ba da shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna Allaha tajawaza an ummati, haƙiƙa Allah ya yi rangwami ga al'ummata, ma haddathat biha anfusuha, abin da zukatansu suke zantar da su, ma lam tatakallam aw ta'mal, matuƙar dai bata furta wannan abin ba, matuƙar dai bata yi aiki da wannan abin da ya zo mata a cikin rai ba. So saboda haka mutumin da ya ji a ransa ko ya ƙudurce a zuciyarsa ko ya niyya a zuciyarsa cewa ya saki matarsa, amma bai gaya mata ba, bai rubuta ba, bai yi duk wani abu da yake nuni akan ya sake ta ba, to Sheikhul Islam Sheikh bin Baz ya shigar da irin wannan saki cikin ƙarƙashin wannan hadisi. Saboda haka Allah ya yafe masa tunda bai faɗa da baki ba, kuma bai yi wani aiki a aikace da yake nuni akan ya sake ta ɗin ba. Saboda haka tana nan a mazaunin matarsa, kuma ya kiyaye irin wannan niyoyi haka marasa kyau, ko da kuwa zai kasance ba wani abu da zai ɗora a kansu, to amma shi kansa wannan ɗin ba abu ne mai daɗi kuma ba abu ne mai kyau ba da mutum ya daka mata ya ci gaba da yinsa. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum malam, sunana Hamadama, ni ɗan Kamaru ne, ina so a bani shawara. Ina so in zo Najeriya in yi karatu amma ban iya Hausa sosai ba. Na Allah malam a bani shawara.
To Malam Hamadama, shawarar da za a baka shine a Najeriya kamar da ka sani ba wai ƙasa ce da take da yare guda ɗaya ba. Akwai yaruka da yawa a Najeriya. Da ɗan sani na da wannan ɓangaren, na san muna da yaruka a Najeriya sama da 250. Saboda haka akwai yaruka masu yawa a Najeriya, kuma insha Allahu rabbi ba iya Hausa kaɗai ake ji a Najeriya ba, akwai yaruka da yawa. Saboda haka in har a Najeriya ne kake ganin irin ilimin da kake nema za ka samu a iya Najeriya ne, to ko baka iya Hausa ba akwai inda za ka je ka same su wani yaren daban waɗanda za su koya maka. Sannan ina baka shawara, hatta inda kake ɗin ka ɗan tsananta bincike, mai yiwuwa a kusa da kai za ka iya samun waɗanda suke jin yarenka, waɗanda za su iya baka ilimin da kake buƙata. In kuma ka bincika iya bincikenka baka samu ba, to a wannan lokaci ka iya yin tafiya, saboda dama abu ne sananne a musulunci ana yin tafiya a je neman ilimi ko ina ta kama. Saboda haka kowane guri za ka iya zuwa ka je neman ilimi. Mutane da yawa daga cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan da suka musulunta sun bar ƙasashensu, sun bar garuruwansu, sun zo sun tare a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun koyi karatu. Haka nan manyan malamai da yawa sun yi tafiye-tafiye, sun bar ƙasashensu, sun je wasu gurare, wasu ma yankunan gaba ɗaya suke bari su je su nemi ilimi. Saboda haka neman ilimi ba baƙo ba ne ba, ba wani abu ba ne sabo, muddin dai kana da tabbacin inda zaka je Nan ne kaɗai za ka samu abin da kake nema. Ya halatta ka je, bari ma za a sanya wannan cikin ayyukan lada da kuma ayyukan ibada. Allah ta'ala ya taimake ka cikin ilimin da kake nema.
Amin. To, duka-duka a wannan rana a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi. Za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku a kan namba 08096399266. Malam, sai a yi sallama da masu kallon mu a wannan lokaci.
To masu kallon mu ne mana sallama irin ta addinin musulunci, muna yin addu'a Allah ya karfafi wannan tasha, Allah kuma ya yalwata ta, Allah ya ƙaro albarka a cikinta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai shiri na gaba.
Amin malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A madadin shugaba kuma jagora Abubakar Murtala Ibrahim, sai kuma wayanda suka sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, Anas Usman, sai ni Khadija Ahmad nake cewa Allah ya ba mu alkhairi.